Allah ya ji kan wanda in zai fara abu sai ya hango wannan abun me zai haifar masa. In ka zo yanzu misali kamar yanzu a social media da ake yin abubuwan batsa, ake yin abubuwan aibu, ake yin abubuwa na rashin mutunci, ake yin abubuwa na ƙazanta, an mai da wannan ƙazantar hanyar samun kuɗi ko wadata. To lallai in za ka fara abu ka hango ƙarshen al'amarin. Yayin da za ka bayyanar da abu wanda al'umma za su gani, shin shekaru nawa Allah yanka maka? Kuma wannan abun tsinuwa zai janyo maka ko kuma addu'a zai janyo maka? Kenan yayin da za a yi rekod ɗin wannan abun a ajiye shi, to babu shakka ka yi tunanin al'ummar da kake ba wa labari za fa ta gushe, wata al'ummar kuma ta zo, wacce wannan al'ummar idan ta zo akan abin da ka aikata ka zama malaminta. Wasu masu sha'awar irin abin da kake bayarwa kake yi, to za su iya zuwa su gaji wannan abin. Sannan idan abin li'ani ne da tsinuwa ne, za fa su dinga tsine maka albarka akan wannan abin da ka aikata wanda duniya za ta ji za ta gani. Shi isa rahimallahu abdan iza budi al'amru yanzur ila aqibati. Allah ya ji kan bawan da idan zai fara abu sai ya yi tunanin, to wannan abin idan na yi shi ƙarshe me zai janyo mu?